Yanzu mun samu wato manyan baki wanda suka halarci wannan taron, ko su tofa albarkacin bakin su, su gaya mana me yasa suka gayyaci wannan shirin a halin yanzu. Bara dai mu tattauna da kaɗan daga cikinsu. To mai gida, ko za ka iya gabatar da kanka?
Sunana Taufik Sa'id Galadanci. Abokanan organizers ɗin ne, kuma duk tare muke haɗuwa a ɗan samu a yi promoting Kano, don samu mu sami exciting things da za a yi over Sallah da on normal days ma. So Arewa is moving up, kuma Kano ne center din, and insha Allah more and more events will be coming like this. Mutanenmu ne gaba ɗaya da ana tare.
Allah. To ko za ki iya gabatar da kanki a halin yanzu, kuma ki gaya mana cewa me a tsaya tukuna, ai bara mu abin da tsari, ko ba haka ba? Ya kamata a ce ladies first, amma na tsallaka wannan protocol ɗin. Yawwa, to ki gabatar da sunanki da kuma abin da ya sa kika halarci wannan taron.
Sunana Sakina Bako daga Youth Africana, dukan mu muke. To, abin da yasa na zo nan saboda sallah ne. Da in je gidan mutane in takura musu, gwara na zo nan na ga mutanen da na daɗe ban gani ba.
Lalle, to me zaki ce game da wato irin artist ɗin da kika gani suke baje kolin irin basirar da Allah ya musu?
Abin da zan ce shine Kano is coming up. A lot of people suna ƙoƙari su kawo abin da suke da shi, talent ɗin da suke da shi, suna ƙoƙari su fito da abin da zan ce talent ɗinsu, su fito da shi irin kowa ya ga abin da Allah ya musu, eh.
To masha, to mai gida, ko za ka iya gabatar da kanka?
Ni ai
Ai sai ka faɗa wani abin ai.
So me zan ce? Ai baka mun tambayar ba ai ko?
To shikenan, to gabatar da sunanka a halin yanzu.
To ni sunana Sa'ad Shehu.
To me zaka ce game da wannan taron da ake a halin yanzu?
Gaskiya wuri yayi kyau, wuri yayi, mun ji daɗin yadda muka zo muka ga samari suna nishaɗi, suna abin nan. Gaskiya wuri yayi kyau, alhamdulillah.
To a hajiya, sai ki gabatar da kanki kuma ki tofa a albarkacin bakinki a halin yanzu.
Sunana Aisha Bakari, kuma gaskiya waje yayi kyau. Ina mana fatan barka da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu.
To mazaje, ko me za ku iya cewa game da wannan shirin da kuka halatta a halin yanzu?
Assalamu alaikum. Ni sunana Aminu Ubachamu. Gaskiya mun ji daɗi irin wannan shirin da aka shirya, kuma muna suna gaba a ci gaba da shirya irin wannan, saboda yana sa samari haka da 'yan mata nishaɗi. Wannan shine abin da zan iya ce.
To, assalamu alaikum. To, ni sunana Aminu Lawan. Alhamdulillah, duk abin da ya kamata in faɗa, yan uwana already sun riga sun faɗa. Wannan taro ne wanda yana ba da zeals ma samari su fito da talent ɗinsu, su expressing kansu, saboda su ma kada su bar baya, which means ka daga nan su ma za su tafi wani level da ba san na fito ba. To alhamdulillah, alhamdulillah. To ba abu da mu ce, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka gaba.
To a halin yanzu kun ga yadda muka tattauna da wato manyan bakin da suka halarci wannan gurin wanda Villa Entertainment suka ɗau nauyi. To ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koyaushe a cikin shirinmu na mujallar Kannywood a kan Muradi TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa zafafa wanda ke gudana a cikin babban birnin Kano da kuma zagayenta gabaki ɗaya.